Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar sauran mu, barkamu da kasancewa ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kalmar sauran mu, kawai da ku sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV. A yau ma muna tsaye da wani shiri da zamu ko in ce muku shirin mu na ra'ayin matasa na wannan mako. Insha Allah zamu tattauna ne dangance da abin da ya shafi zaman taron da an kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a garin Amerika. Mu kasancewar iri yadda aka gayyaci gwamnatoci da dama sun zo sun faɗi albarkacin bakin su, iri yadda za ku ji har da fara minista na ƙasar Mali, iri yadda ya nashi tsokaci, kasance ya tattauna dangance da cewa abin da ya faɗa ga shugaban ƙasa Bazoum yana nuna cewa ba ɗan ƙasa na ba. To kasance al'umma da dama suna tunanin hakan ga, saboda in kuka lura da baya abin da ya huce a baya, za ku ga cewa kasancewar tun da lokacin da aka fara zaɓe, takarar zaɓe a cikin ƙasar mu ta Nijar, wannan labari ya baɗu a cikin ƙasashen Afirka, tun daga cikin gida na abu ya fara tasowa, kasance akwai da dama 'yan takara wanda ke nuna cewa Bazoum ba ɗan ƙasa na ba. Don haka yanzu kenan aka ce ko da ma an kun ji shiga bakunan wasu maƙwabtan ku, bai kamata a ce ku ji zahin hakan ba, tunda abin da ya taso daga cikin gida na. To za mu tattauna dangance da irin shugabancin, irin yadda shugaban ƙasa Bazoum ya tattauna a wannan zama da aka yi na taro a Majalisar Ɗinkin Duniya, iri da ya kawo maudu'a ta abin da ta shafi shi na son haɓaka ci gaban ilimi na mata domin a gina makarantu kala-kala a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda da haka na suka zo suke zuwa ƙasashe irin waɗannan suna bara domin a turo musu kuɗaɗe su zo su gina makarantun nan da suke son su yaɗa ilimin mata. Ilimin mata wannan kowa san aƙida ce ta Yahudanci, wanda mu kasance mu a ƙasashen mu na musulmi, wannan ilimi na a ce a gina makarantu na mata wanda za a ce a can na za a kula da rayuwarsu, su kwancan, su ci abinci can, su yi komi can. Kada mu manta da cewa kasancewa mu ƙasashen mu ƙasar musulunci da ƙasar musulunci ta ƙasar mu, kuma duk in muka yi lisai duba da al'ummar mu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, za mu iya cewa kashi 99 cikin 100 duka musulmi na. Kenan kaga wannan makarantu na wanda akwai fitintunu da dama cikin su, wanda in ba Allah ya kiyaye ba, Allah ya sa inda abin zai kai. Kasancewar ina so in samu jan hankalin matasan mu sosai dangance da wannan abubuwa da ke wakana. Yanzu idan muka yi lura da irin matasan mu da suka wahala, suna samun wahalhalu cikin ƙasashe daban-daban da suke zuwa cin rani. Tun da kasance in kuka diba a mako wancan da ya huce, kuna ganin duk da irin hulɗar da ƙasar Alger take yi zai tsakaninta da ƙasar mu ta Nijar. Kaga irin yadda matasan mu suke wahala. Kwanan baya an nuna wani rahoto ga shi, ko in ce wani bidiyo shi na yawo bisa yanar gizo, iri yadda an kasa ko ƙeyan matasan mu daga Alger fiye da misali kimanin mutum 600 wanda aka taso ƙeyar su a cikin Sahara aka turo su zuwa ƙasar mu ta Nijar. To wai ina shugabannin mu suke? Duk hulɗoɗin gara suka yi tsakanin su da ƙasar Zizara, bai kamata a ce suna gani ana ci muna duk duniya a ƙasar mu suna gani ba su iya magana. Kasance to shi wannan hulɗaɗɗe da suka yi ta haraka ta yau da suka ci gaban su na hulɗa da suka yi, misali tsakanin shugaban ƙasa da shi da shugaban ƙasa na Nijar da shugaban ƙasa na Nijar, hulɗar da suke su hulɗa ta su ce suke ta zaman su na matsayin su na shugabanni, ko kuma 'yan kasuwar mu da ke hulɗa tsakanin su da 'yan kasuwar su, su ma wannan hulɗa ta shaye su na junan su. Kenan in na gane iri yadda Bahaushe ke cewa wai jifa in ta huce kanka in tana so ta faɗa kan kowa. Kenan kaga wannan ba daidai bana ba. Da Allah da Annabi muna ke sha hankali zuwa ga shugabanninmu da kuma masu kuɗaɗenmu, wanda su dibi irin halin da matasanmu suke faɗa a cikin ƙasashen ga da muke fama cikin su. Misali abin da ya kama daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Libya, duk kuna ganin irin matasanmu suke wahalhalu kala-kala. Amma kuma kasance su shugabannin namu sun riga sun makale ma turawan ga na Faransa da turawan da mu ba mu ga amfani da suke mana cikin ƙasashe ba. Yanzu ku duba ka gani wannan bawan Allah Fira Minista na Mali, iri yadda ya so ya yi nashi jawabi, kuna ji irin jawabin da ya haƙo. Kenan abu ne wanda ya kasance tun daga ƙasa ta an riga an rubuto mai shi na da iya zaka cikin wannan taro shi samu wannan dama shi magana, kuma yana da gaskiya. Kasance yau ga iri yadda Mali ta yi gwagwarmaya ta kori sojan Faransa daga cikin Mali. Misali yau inda a ce mu muna biya ta kishi na musulunci muka yi tsakaninmu da Mali, ya kamata a ce da Mali ta nuna wannan kishi, ta nuna wannan mazakutaka, ta hidda sojan Faransa daga cikin ƙasarta, a samu wanda za su fara mara mata baya. Ƙasar mu ta Nijar ya kamata a ce ta fara mara mata baya. To amma kaga sai suka nuna sun fifita turawan Faransa sama ga musulmi 'yan uwansu 'yan Mali. Kaga wannan abin Allah wadai na abin Allah tirna wannan, tunda abu na wanda bai dace ba. Ka diba gani ƙasar ga ta Mali yanzu ga ta nan, masha Allah tabarakar rahman, ta yi tsaitsayin daka iri yadda su constitution wanda yake na Turawa na Faransa wanda sun kawar musu su yi watsi da su, suna sun ƙirƙiri nasu constitution wanda suke buƙatar su yi amfani da shi. Kasance duk ƙasar da kaga ana aiki da constitution na Bature, to wannan constitution ba wani constitution na ba, domin Constitution na wanda babu dokar Ubangiji ciki, babu ƙala Allah, babu ƙala Rasulullah cikin ta. Shi yasa kaga suka makale musu baya. Ba wani abu na yasa kaga su shugabannin gana mu suka makale musu Turawan Faransa baya, saboda ba da wani abu suke haɗa suke aza su bisa wannan kujera ta mulki. Shi yasa yanzu ka duba gani a tsarin cikin shugabanninmu na Afirka gabaki ɗaya, in muka yi duba da wannan wawaye adon tafiya, ku duba gani ina ku ganin da aka samu gwamnatin da ya yi manda har guda uku. To ga gwamnatin Cote d'Ivoire ga can kuna gani manda ta uku ta yake ci. Saboda mi? Sabilin Turan ya riga ya saka musu ƙasa su yi war sun ga dama cikin ƙasa, su kwashi arzikin ƙasa su yi war sun ga dama. Dole na su bashi dama da za shi wuce manda ta uku, kai ba ta uku ba ko ta huɗu ta biyar shike su suna iya bashi wannan dama. To idan kuka yi duba da wa iri yadda muka hasashe mu za mu ganin cewa kamar shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum shina shi ma shina hari kan wannan hari ne da shike yi. Shi yasa kake ganin duk abin da Tura suka yi yana ɗan mai musu gindi, saboda shi ma shina harin kenan nan daga gaba kujera ai ana so a bashi manda ta biyu ta uku har zuwa ta huɗu ma misali. To su sani ho yanzu lokaci ya kai wanda kaga a da ƙasar mu ta Nijar matasan mu da 'yan ƙungiya ta horar hula wadda in tana da niyyar za ta hituwa ta yi zanga-zanga ana taushe mata hakkinta, a taushe mata damarta. To insha Allah tunda sun kaga yanzu an soma, in kuka diba gani sati da ya gabata an samu zanga-zanga wadda aka yi ta lumana, wadda ta zanga-zanga ta sun kai ta ƙin jinin Tura. To su san da cewa yanzu lokaci ya kai wanda su ma talaka Nijar sun fara gane akan hakan ga, tunda dai Turan ga tun kakanni da iyaye suka nan sun ce sun ba mu yancin kai, kuma ce yancin kan gara sun ka ba mu ya zamana ya zama ba cin yancin kai na, tunda sai a ce su ce yancin kan suna, tunda ya zamanta yancin kan da ake ce an ba ku ya za ginan haƙan mai ginan rijiya kenan, shi na ganin ya ci gaba kuma alhalin nisa da shi ke zuwa yi ƙasa. To ku sani matasanmu, 'yan uwa da amna arziki wanda ke cikin ƙasashe na faɗin duniya ga baki ɗaya, su sani ho yanzu lokaci ya kai wanda yanzu ba gudu ba sha da baya, tunda kaga an fara so mu irin zanga-zanga irin hakan ga, to kasance cewa su talakan ƙasa sun fara ganin tura ta fara kai bangona. Kuma ko kowa ya san idan aka ce yau a ƙasa talaka ya kai inda zai fara ɗaukar mataki da kai ne, to ka san ko babu shugabanci, saboda nan da gaba talaka ya fara ɗaukar mataki dangance da abin da bai yarda da shi ba, to ba zai taɓa yarda ba gwamnatin ma a zuwa azamai wanda an ga dama ba zai taɓa yarda ba. Kuma ni ina so in ƙara jan hankalin 'yan ƙasa ta nan Nijar, matasan mu, ko kuma in ce duka ƙungiya ta horar hula da duk gabaki ɗaya 'yan ƙasar mu na Nijar su lura kama akwai da wata dama ta na wanda suka hokiya da ita su 'yan siyasa ga lokacin da sun ka tashi farfagandin siyasa su. Za ka zo ka isko mutum ya zo zai farfagandin siyasa ta za shi fara zana maka irin ayyukan da za shi maka, zai maka makarantu, zai maka hayya, zai maka rijiya. To duk ire-iren waɗannan masu zakwa su kawo maka irin wannan tatsuniyar gizo bai kamata a ce muna da da su ba. Domin saboda mi? Saboda duk wanda ka ga ya taso ce maka zai maka hayya, zai maka makarantu, zai maka rijiya ta ruwa, ruwa na sha. Misali wannan ba wata bashinta ta nuna ba, saboda hakkin kana a matsayin ka na ɗan ƙasa dole na shi maka shi. Hakkin kana ya kula da wannan hakki na naka wanda ko ya yi shi ko bai yi shi ba ya rataya bisa wuya da dole na shi maka wannan hakki naka. Yanzu abu guda ƙawata duk wanda nan daga baɗan takarar da ya taso shi na tara tsun zashi ya to wurin kamfai ta siyasa. Idan kun ji ya kawo muku wannan magana ta zai muku hayya, zai muku rijiya, wannan ku aje shi da ku kun san manufa te. Ku dubi irin cancanta wanda ya cancanta a azabe sa, tunda duk irin wanda duniya ta gurɓace na Allah ba su ƙare har gobe. Duk wanda kun ga ɗan takarar da ya taso shi na nuna muku shi fa ba zai ci amana ba, kuma ba zai hana a ci amana ku ba, zai kare dukiyoyin ku. To irin ire-iren waɗannan irin suna ake buƙata. Amma duk wani ɗan siyasar da kaga ya taso nan daga ba a Nijar shi na nuna muku cewa zai muku kaza, alhalin kuma kun san wannan haƙƙi naku na wanda ya rataye bisa wayan dole na shi muku shi. Wannan ba ta fashinta ta nuna ba. Za mu ƙara dawowa dangance da abin da ya shafi wannan zaman taro da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasance kuna ganin irin shugabanni daban-daban na ƙasashe daban-daban, kowa ya ya haɗu albarkacin baki ne. Amma shi kasance shi namu gwamnati dan dai shi ya hawa mana ƙasa ga idon duniya, su kamar ma sun tai bara na cikin wannan zaman taro da an kai. Yana nuna cewa shi shina faɗa gudunmuwa na da kan cewa za su makarantu na mata, iya mata wanda za a yi domin a kula da rayuwarsu. Ilimin mace gidan mijinta. Lalle ilimi shina da addini ga 'ya'ya mata, amma ya kamata mace duk in ta samu ta yi ilimin da ya huce bakin si, misali ta yi karatun da ya kai bakin certificate brevet na baka na, wannan ilimi ya wadatar shi ta komo in ta san karanta, ta san karanta da rubuta, ta dawo ta koya ma 'ya'yanta. Domin ilimin 'ya mace na amfanin 'ya mace na, ko kuma in ce amfanin 'ya'yanta da mijinta. Amma wannan aiki da ake yanzu ku duba gani matasan mu da dama nawa ke da diploma suna nan zanne ba su da aiki yi a ƙasar mu ta Nijar. Wai kuna ce kuna bara, kuna ɗaukar su da mu cikin ƙasashen duniya, kuna bara ana ɗauko muku kuɗaɗe ana baku. Dan Allah ku kula da halin talakar shi ke ciki.
Talaka biya amfani da gina makarantun da za ku sai dai jakkai dabbobi su shiga cikin wannan makarantu. Talaka shi na fama da abin da zai ci. Ka duba ka gani wa in ba shekara ga tabar da an shiga tsanani ba, tiya hatsi ga shakwano na tiya hatsi sai da ta kai kusan jaka da 20. Ina ci gaba shike? Duk wannan ga taimako da aka yi muku da ku ta kuma da ginoni na makarantu, ya kamata ku yo haja, ku yo oda kaya na abinci, ku zo ku kama talaka. Ko da in kuna so duk inda mangazu mangazu na gwamnati suke ku aje su, ku rage masa farashi domin talaka shi samu sauƙi. Yanzu gashi nan shekaru da dama da ke huciya kuna gani ko da mana gada aka yi noma, sai ka zo ka tarar kaka ko da za ta zauwa an samu wani masifu sun biyo cikin wannan kaka. Tunda ko bana ma akwai wani yanki da suke faɗin akwai marsuna ko in ce akwai hwara da sauransu. Kaga wannan al'amari sai a hankali, sai dai mu yi roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kare mu, shi kare mu da imanin mu da addinin mu, shi kare mu da ƙasar mu, shi ba mu zaman lahiya. Amma waɗanda da ka gani na yanzu da ke hawa bisa mulkin ga su fa manufarsu ba ƙasar ta suke so ba. Manufarsu kawai su kwashi abin da suke kwasa da su da 'ya'yansu, su su mulke mu cikin wuya, sun mulke mu cikin wuya, kuma har yanzu suna son 'ya'yansu su komo su ƙara mulkar da mu cikin wuya ko da yaushe. To matasan mu na Nijar, 'yan uwa da masu kallon mu da saurare, ya kamata mu sani yanzu lokaci ya kai wanda ya kamata a ce talaka kai na za ka tashi kanka da kanka ka kwato ma kanka hakkin kanka. To masu kallon mu da sauran mu, a nan nake so in karkare tabarmar shirin wannan insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'assalama, mu huta lafiya sai a mako na gaba.